Masu kallo da sauraren wannan kafa mai albarka ta Al-Istiqama TV, mune muku gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna maraba da ku da kuma sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na tarihin daulolin Musulunci, wanda muka fara bayar da tarihi akan daular Banu Umayya. Kasancewar ƙorafi ya yawa ga mutane cewa rubutun da ake wallafawa a shafinmu na Facebook ya yi tsawo, so sai 'yan uwa suka ba da shawarar cewa ya kamata a mayar da shi bidiyo ko kuma audio. Muna ƙoƙarin mu ga cewa mun mayar da shi bidiyo insha Allah, saboda 'yan uwa su samu sauƙin saurare da kuma kallo da kuma bibiya kamar yadda ya kamata. Kafin mu soma, muna neman 'yan uwa su yi mana subscribe, su danna mana subscribe a wannan channel tamu ta YouTube ta Al-Istiqama TV, su kuma danna alamar ƙararrawa domin duk lokacin da muka sabunta bidiyon mu ya riske su ba tare da ɓata lokaci ba. Za mu soma bayani akan ainihin wato asalin su Banu Umayya. Asalin su Banu Umayya ‘'ya'yan Umayya ne bin Abdishams bin Abdimanaf bin Qusay bin Kilab bin Murra bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Quraish bin Kinana bin Khuzaima bin Mudraka bin Ilyas bin Mudar bin Nazir bin Ma'ad bin Adnan. Banu Umayya su ɗaya ne daga cikin rassan ƙabilar Qurayshawa ta Kinana, kuma suna daga cikin muhimman ƙabilu masu mulki da tasiri sosai a garin Makka. Su ‘yan uwa ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suna da asali ɗaya da shi da kakanni ɗaya da shi, dukkansu daga Quraysh. Kuma fifikon Qurayshawa akan sauran ƙabilun Larabawa wannan a bayyane yake kamar yadda jama'a suka sani. Ko da yake wasu daga cikin ƙabilar Banu Umayya sun yi adawa da Musulunci tabbas a farkon zuwan Musulunci, kuma sun ɗauki lokaci kafin su yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma da suka yi imani shekarar da aka yi Fathu Makka, sun nuna bajinta sosai ta fuskar yaƙi da kuma ƙara yaɗuwar addinin Musulunci. Banu Umayya sun taka muhimmiyar rawa wajen ɗaukar tutar tauhidi, a wurin ganin cewa sun ɗaukaka tutar tauhidi, ita ce tutar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sun nuna ƙauna ga addinin Allah da azama a wajen jihadi, har suka ja hankalin mutane da dama suka shigar da su addinin Musulunci. Har ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da manyan ayyuka masu muhimmanci ga wasu daga cikin ainihin wato su Banu Umayya ma, su Banu Umayya din. Haka ma Khulafa'ur Rashidun sun yi aiki da Banu Umayya, kuma su ma sun ba su ayyuka kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba su ayyuka. Banu Umayya sun amsa kiran Sayyidina Abubakar As-Siddiq, kuma sun fifita jihadi akan gudanar da mulki. Don haka sun shiga manyan yaƙe-yaƙen Musulunci a zamanin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu da Sayyidina Umar Al-Faruq radiyallahu anhu. Misali, yaƙe-yaƙen ridda. Kun san bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an samu wasu ƙabilun Larabawa da suka yi ridda suka bar Musulunci, irin su Musailama da sauransu. Har Sayyidina Abubakar ya ɗauki azama ta ganin cewa ya yaƙe su. To Banu Umayya suna daga cikin waɗanda ainihin wato suka ba da gudunmawa sosai a yaƙin Yamama, na yaƙin ma'abota ridda waɗanda suka ridda suka bi addinin Musulunci a zamanin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Haka ma sun yaƙi yaƙi a lokacin Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu anhu, yaƙi yaƙen da an kai a Farisa da kuma Sham a lokacin Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. Idan muka yi duba na adalci ga tarihi wannan iyali mai albarka na Umayya, za mu ga cewa Banu Umayya sun yi abubuwa masu kyau da ɗawainiya ga addinin Musulunci. Sayyidina Uthman ibn Affan radiyallahu anhu ɗaya ne daga cikin ƙabilar Banu Umayya. A lokacin ainihin wato a lokacin kalifancinsa ne ma aka rubuta Alƙur'ani mai girma. Haka ma Ummul Mu'minina Habiba Ramla binti Abi Sufyan radiyallahu anha, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ita ma daga wannan ƙabilar ta Banu Umayya ta hito. Ta yi ƙoƙari da sadaukarwa don ganin ci gaban addinin Musulunci. Sayyidina Muawiya bin Abi Sufyan radiyallahu anhu shi ma ɗaya ne daga cikin ƙabilar Banu Umayya, yana daga cikin marubuta wahayi ma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ma mahaifinsa Abu Sufyan Sakhar ibn Harb radiyallahu anhu, shi ma ɗaya ne daga cikin wannan ƙabila mai albarka ta Banu Umayya. Kamar yadda muka sani, ya sadaukar da rayuwarsa, ya ba da lokacinsa wurin ganin cewa addinin Musulunci ya samu tsayuwa da ƙafafunsa. Saboda haka ma har idanuwansa guda biyu ya rasa wurin ba addinin Allah, shine Musulunci, kariya. Muna fata wannan ainihin wato waɗannan mutane Allah ya ƙara musu yarda, Allah Ubangiji ya ƙara ma ainihin wato ƙoƙarin da suka yi albarka, kuma ya sa musu a cikin mizani. Gaba ɗaya yawan sarakunan daular Banu Umayya, ko kuma a ce kalifofin da aka yi a daular Banu Umayya, kalifofi ne guda 14. Kuma daula ce da ta shafe kimanin shekaru 89 tana mulkin duniyar Musulunci. Waɗannan sarakunan su ne waɗanda suka yi mulki tsakanin shekara ta 41 bayan hijira, wato shekara ta 661 miladiya kenan, zuwa shekara ta 132 bayan hijira, wato 750 miladiya. Mu'awiya bin Abi Sufyan radiyallahu anhu shine ya kafa daular, kuma ta rushe ne a lokacin mulkin Marwan ɗan Muhammad. Ta rushe ne a hannun Abbasiyun. Za mu jero sunayen ainihin wato kalifofi, waɗannan kalifofi guda 14 na Umayya da aka yi. Khalifa na farko shine Muawiya bin Abi Sufyan radiyallahu anhu, ya mulki daga shekara ta 41 bayan hijira zuwa shekara ta 60 bayan hijira. Bayan shi sai ɗansa Yazid bin Muawiya, shi kuma ya yi mulki daga shekara ta 60 bayan hijira zuwa shekara ta 64 bayan hijira. Sai Muawiya bin Yazid, shi kuma ya yi mulki daga shekara ta 64 bayan hijira. A cikin wannan shekara kuma ya rasu, so shekara ɗaya shi kawai. Sai Marwan bin Al-Hakam. Marwan bin Al-Hakam shi kuma ya mulki daga shekara ta 64 bayan hijira zuwa shekara ta 65 bayan hijira. Sai Abdulmalik bin Marwan bin Al-Hakam, shi kuma ya yi mulki daga shekara ta 65 bayan hijira zuwa shekara ta 86 bayan hijira. Bayan shi sai Al-Walid bin Abdulmalik, shi kuma ya yi mulki daga shekara ta 86 zuwa shekara ta 96 bayan hijira. Bayan shi sai Suleiman bin Abdulmalik, shi kuma ya yi mulki daga shekara ta 96 bayan hijira zuwa shekara ta 99 bayan hijira. Khalifa na takwas shine Umar bin Abdulaziz, shi kuma ya yi mulki daga shekara ta 99 bayan hijira zuwa shekara ta 101 bayan hijira. Sarki na tara shine Yazid bin Abdulmalik, shi kuma ya yi ainihin wato mulki daga shekara ta 101 bayan hijira zuwa shekara ta 105 bayan hijira. Sai sarki na 10 shine Hisham bin Abdulmalik, shi kuma ya mulki daga shekara ta 105 zuwa shekara ta 125 bayan hijira. Bayan shi sai sarki na 11 shine Alwalid bin Yazid, shi kuma ya mulki daga shekara ta 125 zuwa shekara ta 126 bayan hijira. Bayan shi sai sarki na 12 shine Yazid bin Alwalid, shi kuma ya yi mulki daga shekara ta 126 bayan hijira zuwa shekara ta shi ma kawai shekara ɗaya ya samu yayi, shine shekara ta 126. Bayan shi sai sarki na 14 Ibrahim bin Alwalid, shi kuma ya yi daga shekara ta 126 zuwa shekara ta 127 bayan hijira. Bayan shi sai sarki na ƙarshe kuma na 14 shine Marwan bin Muhammad, wanda shi kuma ya mulki daga shekara ta 127 zuwa shekara ta 132 bayan hijira. Daga cikin waɗannan sarakuna guda 14 akwai sarakuna guda biyar waɗanda su suka fi ƙarfi, kuma a hannunsu ne wannan daula ta Umayya, daula Umayya ta samu bunƙasa da faɗaɗa da kuma ci gaba. Mafiya ƙarfin khalifofin daular Umayya waɗanda suka tabbatar da ƙafafun daular kuma suka faɗaɗa iyakokinta ta hanyar da ba a taɓa gani ba. Mafifice daga cikinsu, waɗanda suka fi shahara daga cikinsu, su ne: na ɗaya, mu'assis na daular shine Muawiya bin Abi Sufyan radiyallahu anhu, shine ainihin wanda ya kafa daular, kuma babban masani ne a fannin diflomasiya, ya kawo ƙarshen fitintinu, ya haɗa kan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine kuma ya gina Rundunar sojin ruwa ta farko a tarihin Musulunci. Basarake na biyu daga cikin sarakuna mafiya ƙarfi a cikin sarakunan Banu Umayya shine Abdulmalik bin Marwan. Ana yi masa laƙabi da Mu'assis Daula Athani, ma'ana mu'assis na daula ta Banu Umayya na biyu, saboda irin ƙoƙarin da ya yi. Ya murƙushe rarrabuwar kai na cikin gida, ya mayar da harshen Larabci ya zama shine official language wanda daular ainihin wato Banu Umayya take ainihin wato mulki da shi a ma'aikatu da ofisoshin daula da kuma sauransu. Shine kuma ya ƙara ya ainihin wato ƙera tsabar kuɗi na ƙarfe da rahim kenan, kuɗin Musulunci na ƙarfe na farko mai zaman kansa. To Abdulmalik bin Marwan shi ne ya yi wannan ainihin wato ƙoƙari, kasancewa a lokacinsa musulmai suna aiki da kuɗaɗe na ƙarfe na Rumawa. To sai ya ga yiwuwar me zai hana musulmi su ma su mallaki nasu. To sai ya yi wannan ƙoƙari, daga cikin achievement ɗin da ya kawo a lokacinsa kenan. Basarake na uku daga cikin sarakuna mafiya ƙarfi da tasiri a cikin daular Banu Umayya shine Alwalid bin Abdulmalik. A zamaninsa ya kasance zamanin haɓaka da kuma faɗaɗa yankunan yaƙi. Lokacinsa ne aka buɗe ƙasashen Andalus, Spain kenan, da yankin Sind da ke cikin Pakistan, da kuma ƙasashen da ke bayan kogi, Transoxian countries, waɗanda ake kira Mawara an-Nahar, waɗanda da Larabci ake kiransu da ƙasashen Mawara an-Nahar. Ya kuma ba da muhimmanci ta fannin gine-gine, kamar gina babban masallacin Umayya da ke Damascus, da ke cikin ainihin wato Syria a yanzu, Dimashq. Sai basarake na huɗu daga cikin sarakuna mafiya tasiri a cikin daular Banu Umayya shine Umar bin Abdul Aziz, khalifa mai gudun duniya, wanda ake masa laƙabi da khalifa na biyar. Idan aka jero khulafa'ur rashidun guda huɗu, wasu malamai suna kawo cewa Umar bin Abdul Aziz shine khalifa na biyar. Ya haɗa adalci da mayar da haƙƙoƙa ga masu su. Ya tsayar da fitintunu shi ma a lokacin mulkinsa, kuma ya ƙara buɗe wasu ƙasashe tare da shigar da addinin Musulunci a cikinsu a lokacin gajeren mulkinsa da ya yi, saboda duka-duka bai daɗe akan karagar mulki ba. Sai sarki na ƙarshe na biyar daga cikin sarakuna mafiya ƙarfi da tasiri waɗanda a lokacinsu daular Umayya ta samu bunƙasa sosai shine Hisham bin Abdulmalik. Ya shahara da tsananin adalci da sake tsara harkokin kuɗin daular Banu Umayya. Shi ne na ƙarshe daga cikin sarakuna masu ƙarfi da suka kiyaye haɗin kan babbar daular da ke shimfiɗe a wurare daban-daban a wannan lokaci. Za mu yi magana akan mafiya rauni daga cikin sarakunan daular Banu Umayya. Tunda mun yi magana akan mafiya ƙarfi guda biyar, to shakka babu akwai kuma mafiya rauni daga cikinsu. Na farko akwai Alwalid bin Yazid, Alwalid the second haka Turawa suke ce mai, ma'ana Walid na biyu. Zamanin mulkinsa ya ginu ne akan rashin kulawa, shashanci da shagala da gudanar da al'amuran ƙasa. Hakan ya harzuƙa gidan sarautar Banu Umayya da mutane, lamarin da ya kai ga ƙarshe, lamarin da ya kai ga aka kashe shi, wanda shi ne silar ɓarkewar fitina ta uku. Sarki mafi rauni a cikin sarakunan Banu Umayya shine Yazid bin Al-Walid. Shi ne ya jagoranci juyin mulkin soja akan ɗan uwan mahaifinsa Al-Walid, wanda hakan ya raunana kwarjinin kujerar khilafa ta wannan lokaci. Ya kuma jefa gidan sarautar Banu Umayya a cikin da'irar yaƙi da juna. Sarki na uku mafi rauni daga cikin sarakunan Banu Umayya shine Ibrahim bin Al-Walid. Mulkinsa bai daɗe ba, sai na 'yan watanni kaɗan, tsakiyar hargitsi da rarrabuwar kawuna tsakaninsu kuma mai tsanani. Kuma mafi yawancin yankunan daular ba su amince da mulkinsa ba. Sarki mafi rauni daga cikin sarakunan Banu Umayya, wanda a hannun shi ma daular ta rushe gaba ɗaya, shine Marwan bin Muhammad. Ana kiransa da Marwan al-Himar. Duk da cewa ya kasance jarumin kwamandan soja ne kuma mai hazaƙa, kuma an yi masa laƙabi da Al-Himar ne saboda juriya da haƙuri a lokutan yaƙe-yaƙe. Sai dai ya karɓi mulki ne a daidai lokacin da daular ke kan numfashinta na ƙarshe. Juyin juya halin cikin gida da kuma ƙarfin kiran daular Abbasiyya da ke hauhawa a wannan lokaci suna daga cikin abubuwan da suka cinye dukkan ƙarfinsa har sai da aka kashe shi, kuma daular ta kawo ƙarshe da mutuwarsa. Yana mutuwa, daular Banu Umayya Ta kawo ƙarshe, shine sarki na ƙarshe wanda a hannunsa Abbasiyun suka karɓi tuta. Insha Allah za mu mayar da hankali a wurin kawo tarihin irin ci gaban da daular ta samu ta hannun sarakunan daular mafiya ƙarfi, wayancan guda biyar da muka ambata a farko, da kuma ambata ainihin wato za mu ambaci wasu daga cikin ci gaban da suka kawo ma daular da kuma musulunci gaba ɗaya. Za mu bi su ɗaya bayan ɗaya insha Allahu. Haka kuma za mu yi tsakure a ƙarshen tarihin daular game da waɗancan sarakunan masu rauni, domin mu ji yaya aka yi daular ta faɗi a hannunsu. Insha Allah abubuwan da za mu kawo muku kenan, za mu kuma mu ci gaba da kawo muku da yardar Allah. Muna neman kada ku manta ku danna subscribe ga wannan channel tamu mai albarka ta Al-Istiqama TV, kuma ku danna alamar ƙararrawa saboda a duk lokacin da muka sabunta bidiyo ya riske ku ba tare da ɓata lokaci ba. Muna godiya da lokacinku da kuma sauraron da kuka yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai mun haɗu kashi na gaba insha Allah.